Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta koka kan ƙaruwar adadin yaran da ba sa zuwa makaranta. 'Yan majalisar jihar Rivers sun janye ƙudurin tsige gwamna Siminalayi Fubara. Daga ƙetare, Rasha ta shirya tattaunawa da Amurka da Turai kan Ukraine idan sun so. Daga ɓangaren lafiya, za mu kawo muku amfanin ayaba ga lafiyar ɗan adam. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis, 8 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Disamba 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Ministan ilimin Najeriya Yusuf Sunusi ya ce adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar ya kai wani hali da ke matuƙar tayar da hankali. Rahoton da ministan ya bayyana ya nuna cewar jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar na da yara 680,000 da suka daina zuwa makaranta, duk kuwa da yunkurin da gwamnatin da ta gabata a jihar ta yi na magance matsalar. Sabbin alƙaluma da gwamnatin Najeriya ta fitar dai sun ƙaruwar yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar ta Kaduna, idan aka kwatanta da adadin yara 500,000 da gwamnan jihar Uba Sani ya bayyana a watan Satumbar shekarar nan ta 2023. Daga jihar Kaduna, wakilinmu Aminu Sani Sado ya yi nazari kan matsalar tare da aiko mana da tarho wanda za a iya saurara idan aka latsa alamar sautin da ke sama. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers da suka koma jam'iyyar APC sun janye ƙudurinsu na son tsige gwamna Siminalayi Fubara. 'Yan majalisar ƙarƙashin shugaban ɗaya ɓangaren Martin Amaewhule sun janye ƙudurin bayan sun koma zama a yau Laraba. Hakan ya faru ne sakamakon shiga tsakanin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi domin sasanta ɓangarorin biyu. Sai dai kwamishinan yaɗa labarai Joseph Johnson ya musanta masaniya kan hakan. Ya faɗa ma manema labarai cewa gwamnatin jihar bata san da wannan batu ba. 'Yan majalisar sun ce sun sauya matsayar ne domin mutunta yarjejeniyar da aka cimma domin sasanta rikicin. A takardar sanar da janyewar da aka karanta a zauren majalisar, 'yan majalisar sun ce sun ɗauki matakin ne a matsayin girmamawa ga shugaban ƙasa. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake shiga tattaunawar neman zaman lafiya da takwaransa Vladimir Zelensky da Amurka da kuma Turai kan makomar Ukraine idan har suna so, sai dai ya yi gargaɗin cewa Rasha za ta kare muradanta. Rasha ta shirya tattaunawa da Amurka da Turai kan Ukraine idan sun so. Putin, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake ya shiga tattaunawar neman zaman lafiya da takwaransa Vladimir Zelensky da Amurka da kuma Turai kan makomar Ukraine idan har sun so, sai dai ya yi gargaɗin cewa Rasha za ta kare muradanta. Sai ɓangaren lafiya, ayaba wacce a turanci ake kira banana. Yana da kyau mutum ya sanya ayaba a matsayin ɗan abin da zai riƙa kaiwa baki lokaci zuwa lokaci kafin cin abinci. Ya fi mutum ya ci abin da zai ƙara masa ƙiba, idan ya ji wata 'yar kasala sai ya janyo guda ya sa a baki. Ta fi masa wasu jus da suke ɗauke da caffeine, musamman yadda ba ta da sukari sosai. Ayaba takan taimakawa yadda ciki zai sami sauƙi wajen narkar da abinci. Ayaba takan sassauta hauhawar jini don tana ɗauke da potassium. Ayaba Takan sanya kwanciyar hankali da daɗin rai. Ayaba takan taimakawa kuma wajen magance cutar ulcer. Ayaba takan taimakawa sosai wajen kiyaye lafiyar ƙoda. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta koka kan ƙaruwar adadin yaran da ba sa zuwa makaranta. 'Yan majalisar jihar Rivers sun janye ƙudurin tsige gwamna Siminalayi Fubara. Daga ƙetare kun ji cewa Rasha ta shirya tattaunawa da Amurka da Turai kan Ukraine idan sun so. Karin maganar mu a yau cewa yake dare mai sa mahaukacin baccin dole. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.